Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Safar, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Yulin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Ranar 25 ga watan Yulin nan da ta gabata, 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar da ke rayuwa a cikin birane gami da ma ƙauyuka da kuma ƙasashen waje sun kalla sun kuma saurari abubuwa cike da ban haushi, ban dariya da kuma ban tausayi. Lokacin da aka haska Janaral Tchiani da kyamarar gidan talabijin na ƙasa da aka kira da suna RTN, duk wani mai iya nazarin al'amuran yau da kullum ya lura da fuskar na waɗan mutanen Tukunus ta samu canji, idanun shi sun yi ja, fuskar shi ta kumbura, alamun gajiya da firgici da tsoro sun bayyana a cikinta. Amma kuma idan aka dibi jikin shi, yana kama da wanda ya yi shan ƙiba. To amma duk ba nan gizo ke saƙa ba. Tsawon shekaru 3, wani baƙon al'amari Tchiani ya zo da shi. Gata na gizo dai daman kullum ba ta wuce ƙoƙi. A wannan karan ma ƙasar Faransa ce da kuma sunan shugabanta Emmanuel Macron suka yi ta bayyana cikin zancen shi da yi da harsunan Faransanci, Hausa da kuma Zabarmanci. Tsakanin sunan Faransa da na shugabanta ya ambace su kusan so 80. Abin da mutane da dama suka lura da shi a game da zancen na waɗan mutanen Tukunus shine Tchiani yana bugun gaba, yana alfaharin cewa ai an ce ba su wuce sati 2, to yanzu ai gashi har ya shekara 3. Shine bilankin Tchiani. Kamar shi ga nashi tunani an kasa sabke shi kenan, shi ba abin da ya sha mai kai. In dai shi yana nan saman kujerar mulki, to ta banjama banjam, duk abin da yadda kushe ƙone. Ya raina hankalin 'yan Nijar. Abin da ake jira a ji a matsayin bayani daga gare shi ba can wajen ba ne yake, sai yana batun tarihi, yana zancen akwai ruwa cikin Sahara, ko kuma sun samar da makamashin wutar lantarki da ba a taɓa samun yawan shi ba tsawon shekaru 65 da ƙasarmu ta samu 'yancin kanta. Tchiani yana kwatantawa cewa kamar an samu sama da kashi 50 cikin 100 na makamashin wutar lantarki cikin waɗanga shekaru 3. Alhali ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Talakawa birane ga ma ƙauyuka daban-daban na ƙasarmu suna cikin mawuyacin hali. Shin da gaske ne akwai wutar lantarki? Mutane sai su aza magana Tchiani bisa sikelin adalci. Sannan kuma abin da ke gaban mamaki, wai tsawon waɗanga shekaru 3 jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka nawa suka kwanta hannun dama sakamakon wanzuwar ta'addanci? Dala nawa suka shigo cikin asusun Nijar a ɓangare na arzikin man fetur tsawon waɗanga shekaru 3? Me aka yi da su? Me abba a yi ba? Nawa aka sa ɓangaren lakwal, kiwon lahiya da dai sauransu? Tsawon waɗanga shekaru 3, gari nawa aka raba mazamna cikinsu da matsugunansu? Sannan kuma mutane nawa suka rasa ayyukan yin su? Makarantun boko nawa an liƙe a wanga lokaci, nawa aka buɗe? Gari nawa aka mai da mutane cikin matsugunansu na ainihi da dai sauransu? To duk ba wanga ba ne abin da ya sha ma Tchiani kai, sai dai zancen ƙasar Faransa tana ba mutane kuɗi, an kama wani jirgi wata ƙasa, an tare, an tambayi mutane, sun ce a'a, kuɗin ai daga Faransa ne. An tura Senegal, an tambaya BCEAO, an ce eh, su suka ba da izini a kai kuɗin ƙasar Cote d'Ivoire, da su ne ake biyan 'yan ta'adda da dai sauransu. Duka Tchiani yana son ya kwatanta ma mutane ya hi kowa labarin halin da duniya take ciki da abin da ake nan ana aikatawa. Shin Tchiani duka yana da waɗangaren sanyaman na za a kawo hari cikin ƙasar mu ta Nijar? Me ya hana a ɗauki mataki?
In kuma har an daƙile dukkan jerin hare-haren ta'addancin da Cani ya ce an so a aikata cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙaƙa aka yi ranar da aka kawo hari na biyu a filin sabka da tashi jiragen sama na babban birnin Yamai, aka kashe mana jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 23, yayin da fararen hula biyu su ma suka kwanta hannun dama? A daidai wannan lokaci ne kuma aka kawo hari na wajajen Inates da Banibangou, an sha ma mutane kai wajen Kirtashi, Jaguru, Torodi da dai sauransu. Duka Cani ba abin da ya sha mai kai dangane da waɗanga abubuwa, sai dai kawai yana taima mutane ɓadda idan 'yan kallo, yana kwatanta musu ai Faransa ce ke biye da mu saboda an kore su ba su hidda haushinsu ba, an kawo hari so nawa cikin babban birnin ƙasar Paris, kamo nan kamo can. Cani bai san inda za ya dafa ba. Wai a haka ne mutane ake samun wasu marasa imani cikin zukatan nasu, wai suke tamma da wanga shirme da sabbatu irin na banza da wohi, alamun taɓin hankali, wai da hakan gani za a ci gaba da dulmiya cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Alhali akwai mayya-mayyan al'amura waɗanda suke ɗauka hankalin 'yan Nijar. Cani yana kwatanta ma mutane babu yunwa Nijar, an barbara da dai sauransu. Allah shi yi ma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya mai girma Bola Ahmad Tinubu albarka, sakamakon hidda harajin da ya yi a kan kayayyakin cimaka cikin makwabciya ƙasa tarayyar Najeriya, abin da ya yi sanadiyar sabkar farashin kayayyakin abinci. Dalilin kenan da dama daga cikin 'yan kasuwa da ke shiga da fita cikin makwabciya tarayyar Najeriya suke shigo da abinci cikin ita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Akan batun wutar lantarki, Cani ma har cewa ya yi ai kamata ya a ce Najeriya banza ne take ba su, ba su biyan ko dala da dai sauransu. To wacce za a ɗauka cikin maganganun Cani da ya ce ya samar da wutar lantarkin da cikin shekaru 65 ba a samo ta ba, kuma yanzu ya koma yana korafin cewa ai kamata ya ma a ce Najeriya kyauta take ba su? Wani batu da shi ma ya ɗauki hankalin 'yan Nijar da ya kamata a ce Cani ya mai da hankali a gare shi. Wani hali matatan man fetur ta Soraz take ciki yanzu? Kaka aka yi tsawon wata da watanni daga makwabciya tarayyar Najeriya ne ake ba mu man fetur kin da ake sha, musamman ma a babban birnin Yamai? Ina namu ya shiga? Shin an samu ci gaba? 'Yan Nijar ke shayarwa da baya wajen bayar da kuɗin labasanni, musamman ma 'yan diaspora da ke ƙasashen waje, saboda ko ba komi a tashin farko suna zuba kuɗin labasanni da kashi 70 cikin 100. Shekara ta biyu aka komo kashi 5 cikin 100. Yanzu kashi 1 ne cikin 100 suke badawa, kuma sun buga kai ga ƙasa akan cewa sai an komo a kan tafarkin demokaradiyya. Zancen da Cani ba ya so ana yi samsam. Akan batun tsai da gaskiya da shari'a, Cani nan ma sai ya taima mutane ɓadda idan 'yan kallo, alhali duk mai hankali gami da tunani ya san da babu gaskiya da shari'a cikin ƙasar mu ta Nijar, ana nuna halaye irin na bara-bara. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne, kasuwanci ya taɓarɓare kwata-kwata cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Tattalin arzikin da ma ake bugun gaba ana tunƙahu, bashi ne wasu Cani suke cewa da kuɗin ruwa mai ƙarfi, su kuma biya wani bashin don a ba su wani bashin. Sannan a hankali ƙasanmu na dulmiya tana ƙarawa, amma Cani ya buga kai ga ƙasa cikin sabbatu irin nashi, wai Nijar ta ci gaba tunda yanzu babu kukan yunwa, arziki ya bunƙasa da dai sauransu. To mu ba mu sani ba, shin Cani cikin tashi imagination akwai wata sabuwar Nijar da ban rubuce saman takarda da kuma Nijar kin ta gaskiya wadda mutane suke nan suna ɗanɗana kuɗa su, ta'addanci yana wanzuwa yana ƙarawa, mutane ana kashe su kamar ƙuda, jami'an tsaro FDS kinmu suna fuskantar matsaloli iri-iri, amma Cani ya buga kai ga ƙasa, ai Faranshi ce ke biye da su, ko mi laifin Faranshi ne. Cani yana son ya ɓoye kasawar shi. Sannan kuma wata tumƙa da walwalewa da ke da kwai cikin zancen shi, ya ce ai su sun samo ma Nijar 'yancinta saboda sun kori sojojin ƙasashen waje. Amma gaskiyar magana, ai har yanzu akwai sojojin ƙasashen waje Ƙarewa da ƙarau ma su sojojin haya ne ma suka ɗauko domin su ba su kariya ta musamman. Akwai sojojin haya na Sadat, akwai kuma waɗanga na Afirka Kwar da da ake kira da suna Wagner. Abin da ke a matsayin renin wayo zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ke faɗuwa suna tashi domin su ba da kariya ga ita wannan ƙasa tamu mai dubban albarka. Sannan kuma akwai wani batu mai tada hankali matuƙa, cewar da Cani ya yi mutane su ɗarma tazarar wandonsu, ko yanzu akwai wani sabon hari da za a kawowa a filin tashi da saukar jiragen sama na babban birnin Yamai. Wani mataki aka ɗauka? Saboda ko yanzu ya sake saka firgici da tsoro cikin zukatan jama'a, ya yi abin da ake ce ma apology de terrorism. Sannan akan batun buɗe iyakarmu da makwabciya ƙasar Benin, nan ma Cani ya yi mememe, babu alamun za a buɗe wannan iyaka da makwabciyar ƙasarmu ta Benin. Al'ummomin da ke rayuwa wajen Gaya da kuma sauran sassa daban-daban na ƙasarmu, sai dai Allah ya ba ku hankuri. Saboda sharuɗan da Cani ya gindaya abubuwa ne waɗanda ba za su yi ba, domin Benin ba wani yanki ba ne da ke ƙarƙashin ita wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ballantana a ce sai abin da Cani yake so hakan ga Benin za ta yi. Ya zaɓan mata da suwa ya kamata ta yi hulɗa, da suwa bai kamata ta yi hulɗa ba, kaka ya kamata ta gudanar da harkoki cikin ƙasarta, ko kuma ya yi ma shari'ar ƙasar Benin katsalandan. Sakamakon wasu mutane 'yan Nijar da suka shiga cikin ƙasar Benin ba bisa kan ƙa'ida ba, aka kama su suna yunƙurin tada zamana tsaye, wai nan ma Cani ya ce sai in an yahe musu. Alhali ai ba ɓoyayyen batu ne ba. Kowa ya san abin da ya faru cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin lokacin da aka so a yi yunƙuri na juyin mulki. Ina Pascal Tigri yake? Wa ya ba shi mafakar siyasa? Yana ina a halin yanzu? Akan batun bara da ƙasar Benin ta ce ba ta yarda ba ana barin 'yan Nijar mabarata waɗanda ba biɗa kuɗi ya kai su suna kwarara cikin ƙasar ta ba. Nan ma Cani ya yi shagube, ya kwatanta cewa ai yanzu 'yan Nijar ba su bara. Anya akwai gaskiya cikin zancen shi? Kasancewa ba Benin ba kaɗai, nan kusa-kusa a nahiyar Afirka, ƙasashen da babu mabarata 'yan ƙasar Nijar, to sai dai waɗanda aka mance sunayensu. Ku dibi abin da ke faruwa wajejen Senegal, yadda ake yi ma mutanenmu walaƙanci, ana gwadin su saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Amma Cani duk ya mance da wannan. Dai a takaicen takaicewa, awowin da Cani ya ɗauka yana ta yin sabbatu, shi fa ba abin da ya dame shi. Abu guda ne yake bugun gaba yana tunƙaho da shi, ai an ce wai ba su sati 2, to ai gashi yanzu ya kawo shekara 3 ana magana da shi, har yanzu an kasa tumɓuke shi. Ko da yake akwai shagube cikin zancen shi, hatta 'yan siyasar da suka gama kai da shi aka aiwatar da wannan aiki, domin ya danganta su da dolaye, wai sun je ƙasar Faransa an ba su abinci sun zama wawaye, in an ce kamari kanka sai kamari kanka. Har ma lokacin da wai aka kama ƙasar Faransa hari, sun je sun taya ta juyayi a nan wurin da suwa Cani yake. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.